أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu wannan lokaci wanda muka saba gabatar da karatuka a wannan masallaci mai albarka. Yau muna 24 ga watan Shawwal, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 4, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa, a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, kafin mu tafi hutun sallah mun kammala littafin Hujjiyatu Sunna, wanda littafi ne wanda ya ƙunshi rushe da kuma bayani akan shubuhohi, musamman na waɗanda suke da'awar Alƙur'ani zalla, da kuma hujjoji da aka bayar a wannan ɓangare da yake rushe wannan aƙidu nasu. To a wannan dawowa, insha Allahu, akwai littafin da za mu karanta shi na Inshirahu Sadr. Inshirahu Sadr ma'ana littafi ne da ya ƙunshi abin da ake nufi da Inshirahu Sadr shine yalwar ƙirji, abin da yake wanki damuwa da abin da yake sanya farin ciki da kuma kawar da dukkan wani kunci da yake a ƙirjin mutane. Wani hanyoyi ake bi domin mutum ya zauna lafiya? Domin Allah ya ce: "Afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami wa huwa ala nurin min rabbi." Zaman lafiya da kuma cire wata damuwa a cikin zuciya shine zaman lafiyar rayuwa. Domin duk abin da ka mallaka na duniya, idan babu kwanciyar hankali, to wannan ba zaman lafiya, sannan kuma za ka samu kuncin rayuwa da samun kunci a cikin rayuwarka. To shi yasa aka kawo Inshirahu Sadr, abin da yake kawo yalwar ƙirji da kuma farin ciki, da abin da yake kawo da damuwa, da matakan da ake bi wajen samun wannan al'amari. Malami da ya wallafa wannan littafi shine Dr. Hisham bin Khalil al-Hausini, hafizahullahu ta'ala, wanda malami ne yana raye. Za mu ji tarihinsa a taƙaice. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bihil jami. Wanda Dr. Hisham bin Khalil al-Hausi, wannan bawan Allah, tarihinsa a taƙaice, wanda ba takaita za mu ba, malami ne wanda yake da'iya wa khadibun, malami mai da'awa sannan kuma mai huɗuba a cikin imara a Dubai kenan yake da zama. Yana daga cikin manya-manyan malamai wanda suke yaɗa karatukan su a cikin shabakatu a Bainuna, a cikin yanar gizo, intanet, ɓangaren da ake saka karatuka, wani net da ake kiransa da Bainuna, shabakatu Bainuna, wanda in kai searching a intanet za ka ga karatukan da suke ɗorawa da kuma mahadarori na malamai a wannan ɓangare nasu na net nasu. Shine Shabakatu Bainuna lil Ulumi Shar'iyya lil Imarat. Ya kasance yana gabatar da darussuka da mahadarori, lakcoci kenan, akan aƙida.
Da kuma ibadu da ladabai, adab kenan, da kuma mas'alolin da suka shafi ijtima'iyya, zamantakewa ta yau da kullum, tunda a ɓangaren abin da ya shafi al'aqida wal ibadat wal adab wa masail ijtima'iyya. Sannan wannan bawan Allah yana gabatar da sharhika, sharhi sharhi na ahadisin nabawi, sharhi na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Yakan iya ɗauka kamar Riyadus Salihin da sauran littafai, a yi sharhin su, a karantar da su. Sannan yana koyarwa, yana huɗuba da yake gabatar da su, da kuma darasussuka na ilimi da yake gabatar wa ɗalibai na ilimi. Daga ciki darasussukan da ya karantar akwai sharhu kitab iqtida, ma'ana Iqtida'ul Ilmi Amal, sharhu kitab Iqtida'ul Ilmi Al'amal na Khatibul Baghdadi. Wannan yana daga cikin littafai da ya gabatar. Sannan yana da mahadarori sautiya wal mar'iyya, mahadarorin da ya gabatar na sauti, audio ke na sautiya, da kuma mar'iya na bidiyo da aka ɗauka, da an ɗaɗɗauka. In ta sacin za ga karatukansa na sauraro da kuma wanda ake gani na bidiyo. Kamar misalin wannan karatuka da ya gabatar na sautiya da mar'iya, akwai mislu adab wa ahkamu ziyaratul qubur. Akwai wani abin da yake karatu da ya gabatar na da adab wa ahkamu ziyaratul qubur, ladabai da kuma hukunce-hukuncen ziyartar makabarta ko makabartu. Akwai afatul lisan da kuma wa fadlul ashri min zilhijja, falalar goman farkon nan na watan Zulhajj ko Zulhijja. Daga ciki tafarkin da yake bi wajen karantarwarsa, yana da kyau duk wanda malamin da za a karanta littafinsa ka san aƙidarsa da kuma tafarkinsa. Yana bin tafarki na Ahlus Sunna wal Jama'a a cikin karantarwarsa da wa'azinsa, shi wannan bawan Allah. Sannan kuma yana da marji'i, kamar yadda na faɗa ɗazu, inda za ka iya samun karatunsa, ba ma bayan ma littattafai na karantawa, sauti da kuma na gani. Shabakatu Bai Nuna, za a iya samun karatukansa a wannan shabaka ɗin. Sannan ya karantar da sharhu Sahih Bukhari, wanda ya gabatar da darasinsa shi wannan bawan Allah, Allah hafizahullah ta'ala. Ya himmantu, akwai darasin da ya na as-salatu wal itikaf, markazu Riyadus Salihin wa Islamiyat, Umdatul Fiqh kenan, wa kutubul hadith. Ya gabatar da a wannan darasuka a taƙaice wasu daga ciki. Sannan kamar yadda nake bayani akan minhaj ɗinsa, tafarkin da yake bi, yana tsarkake darussukansa na ilimi da tarbiyya, wanda manufarsa, hadafinsa shine nashrul fahm sahih lil Islam, mawqil ismana mawqi'ul Islam at-tawfiq. Shine manufarsa a yaɗa fahimta ingantacciya ta musulunci a ɓangaren abin da ya shafi musulunci. Kuma akwai sautiya, akwai mar'iya wanda aka yaɗa, musamman abin da ya shafi adda'a, da'awa a cikin shabakatu Bainuna lil ulumi shar'iyya, wanda ana saka karatukansa a wannan ɓangare. Ala'ayi hal, a taƙaice wannan malami shine a taƙaice a tarihinsa, wanda sananne ne, kuma yana gabatar da darasussuka da kuma wa'azuzzuka da mahadarori, lakcoci muhimmai wanda suna da banƙaye sosai da kuma burgewa, musamman yadda yake bin hanyar da yake karantarwa ɗin, hanya ce mai kyau, tsaftatacciya, wanda dukkanin musulmai Suna da buƙatar irin wannan hanya da yake. A taƙaice, akwai wasu littafai da ya buga bayan wannan littafin da za mu karanta. Akwai adabun wa ahkamu, adabu ahkamu ziyaratul qubur, wannan yana daga cikin littafinsa. Akwai afatul lisan, sannan akwai abna'una wasulukiyat salbiya, sannan akwai asru ɗalibul ilmi fi usratihi, ma'ana tasirin ɗalibin ilimi a cikin danginsa, usra ɗinsa. Akwai usulin najati, akwai alam ya anihil lazina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillah, ya rubutu akan wannan. Akwai amma anna laka an tatuba, shi ma rubutunsa ne. Akwai aina ta'azimu shar'i ya mudda'il islah, shi ma littafinsa ne. Akwai idilalatun ala baitin nubuwa, akwai junudina albawasi, akwai alqari'atu, shi ma da ya rubutu akan wannan. Akwai inshirahu sadri, shi wannan littafi mai albarka. Akwai ta'ammulatun fi suratul qari'a, sannan akwai haqquz zawjayn, akwai Ramadan hujjatul laka aw alayka, akwai sifatul umara, akwai sifatu hajjut tamattu, akwai ɗalibul ilmi wal adab, akwai tariqus salihin, akwai fitnatul khuruj tarikh wa athar, akwai fadlu, ma'ana fadlul ashri min zulhijja, sannan akwai kaifa ubayyinu fadlal qur'an li abna'i, sannan akwai kaifa nas'adu bil islam, sannan akwai mifdiratu siyam, ma'ana mifdirat ko mufattiratu siyam, abubuwan da suke warware azumi. Akwai nasihatul liman balagal 40, ko yana da kyau a karanta shi, nasiha ga wanda ya kai shekara 40, ya ba da nasihohi wajen gyara rayuwarka da kuma yadda ya kamata ka kai ka tafiyar da rayuwarka a wannan lokacin, step ɗin da ka kai daga shekara 40 zuwa sama. Na'imu ahalul janna, shi ma littafi ne, ni'imar ma'abota aljanna. Dan sannan akwai wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, sannan akwai la yuflihu sahiru haythu ata, sannan akwai walakin zur man asaita, ma'ana yana cewa wai kai duba ga wanda zaka saba, duk sabon da zaka yi duk kankantarsa, to ka duba waye zaka saba. Sannan akwai walillahi ala nas hijjul baiti. Sai kuma na ƙarshe a taƙaice, yadan biyadin ma'a qadatina, ma'ana hannu da hannu tare da jagororin. Wannan su ne a taƙaice wasu daga cikin littattafai wanda muhimmai ne ƙwarai da gaske wanda ya rubuta. Sulukinsa, kamar yadda na faɗa, shine adab ne, ladabai, da kuma a yana musamman abin da ya shafi aƙida da kuma tarbiyya da ladabai shine karantarwarsa. To da haka muka ga ya dace a karanta wannan littafi, musamman yadda ya dace da wannan zamani, kuma malami ne na wannan zamani, ya yi duba da yanayin da al'umma suke ciki sai ya yi rubutu a kai, wanda ana buƙatar inshirahu sadr musamman a wannan lokaci, a wannan zamani. Yasa yana da kyau a duba menene ya dace da al'umma, to sai a karanta musu, sai ga ana aiki da shi. Abubuwa yana tafiya da zamani, zamanin da mutane suke ciki da kuma abin da suka fi buƙatar a karanta musu, sai a ɗauka a karanta musu. To shi yasa wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci, wanda ya kawo hanyoyi da kuma dalilai da hujjoji da ake bi wajen samun kwanciyar hankali da kuma samun wankewa da dukkanin damuwa da baƙin ciki da al'umma suke ciki, da kuma musamman wanda yake cikin wannan hali, ga hanyoyin da zai bi cikin sauƙi ya magance wannan. Wani yana da komai na duniya Allah ya bashi, to amma bashi da wancan inshirahu sadr, Yalwar ƙirjin, to wani hanya zai bi ya samu? Za mu ji insha Allah daki daki a hankali kamar yadda malam ya kawo. Sai ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد, kamar yadda wannan kuɗubatul haja ce muƙaddima da ake gabatarwa, wanda dukkanin wannan muƙaddima sananniya ce lada kulli muslim, ga dukkan wani ɓangaren musulmi. Inna alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, na hamadu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa, wa na'udzu billahi min shururi anfusina, muna neman tsaron Allah daga sharrukan kawunan wa sayyi'ati a'malina, da kuma munanan ayyukanmu. Mai yahdihillahu, dukkan wanda Allah ya shiryar da shi, fala mudilla lahu, ba mai batar da shi, wa man yudlil, wanda ya bata, fala hadiya lahu, ba mai shiryar da shi. Wa ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la, ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa haƙiƙa annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi zance zance na daidai, yuslih lakum a'malakum, sai ya gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu, dukkan wanda ya wa Allah biyayya da manzonsa, faqad faza fawzan azima, hakika ya rabauta da rabo, rabo wanda yake mai girma. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku Allah ki allazi khalaqakum min nafsin wahida, wannan wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, annabi Adam kenan, tsatsan yan Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta daga gare ta wannan ran matarsa na Hawa. Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, sannan ya yada daga gare su mazaje da mata masu yawa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke tambaya da shi, kuke roƙo da shi, dan Allah ya maka kaza, dan Allah kar kai kaza. Wal arham, da kuma zumunci, ku ji tsoron zumunci, ka ku yanke shi. Inna Allah kana alaikum raqiba, lallai Allah ya kasance mai kiyayewa ne a gare ku. Raqib ne, ma'ana ana nufin wanda yake muraqaba, yake tare da ku. Aina ma takunu ya'ti bikum Allah jami'a. Sannan kuma ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah yana tare da ku duk inda kuke, da jinsa da ganinsa da iliminsa da ƙudurarsa da ikonsa. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku waɗanda kuka imani, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, hakikanin jin tsoronsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku mutu face kuna halin musulmai. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah, domin haƙiƙa tabbas mafi gaskiyar zance shine littafin Allah. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura fararren su. Wa kulla muhdathatin biɗa, dukkanin fararren al'amari biɗa ne. Wa kulla bid'atin dalala, kuma dukkanin biɗa bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, kuma dukkanin bata yana cikin wuta. Shine duk abin da za a farar da shi cikin musulunci sabo da niyyar neman kusanci ga Allah da kuma niyyar neman lada a wajen Allah, in dai abin da ya shafi addini ne, wannan shine biɗa. Kamar yadda hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha tace: "Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd." Wacce ruwaya: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd." Wanda ya farar da wani al'amari a cikin musulunci wanda ba umarnin manzan Allah ba, karanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan raddin ne, an mayar da shi. Ana magana akan abin da ya shafi addini, banda rayuwa, ci gaban rayuwa, yau za a samu, gobe a samu, jibi a samu, wannan duk yana shiga wa ya khluqu ma la ta'lamu. Allah yana halitta abin da ba ku sani ba na ci gaban rayuwa. Gobe wani ne zai fito, jibi wani ne zai fito. To addini ne ake taka tsantsan, ake tsayawa tsaka-tsaki. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nas. Aka sanya al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zamto al'umma ce tsaka-tsaki, adila ce, al'ummar da take mai adalci, ba ta ƙetare iyaka, ba ta gaza iyaka, za ta tsaya tsakanin abinda qala Allahu, qala Rasul, qala sahaba. Wanda shine addini. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ci, sun aikata, domin su ne wanda addini ya sauka lokacin da suke raye. Sun fi ka sanin addini da fahimta addini, domin sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan qurunul mufaddala, wannan fa yana daga cikin hanyar da za a biyo domin mutum ya samu inshirahu sadr, ka riƙe Qur'ani da sunna din, baka da wata damuwa, baka da abin da yake rikici da kuma rudewa. Su saboda haka shine muhdathat, biɗa, fararren al'amura da aka kirkiro su a cikin addini da sifar addini da kuma a dan neman lada a wajen Allah subhanahu wataala. Dukkan wanda ya faru wannan, ba da Allah ne ya ce ba, ba mu Allah ya koyo ba, sannan ba sahabbai suka ba da labari ba, to wannan raddi ne, ba addini ba ne, kuma ba za a taɓa karɓar wannan ba. Wanda ya aikata za a mayar masa da shi, mai lada sai dai ya ɗau alhaki. Sai ya ce: fa'alamu ma'ashiral ahibba anna Allah subhanahu wa ta'ala qad khalaqa hadhihi ad-dunya bi kulli ma fiha. Yace ku sani ya ku taron masoya, lalle tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan duniya da duk abin da yake cikinta, bi huluwiha wa murriha wa sa'adatiha wa shaqawatiha, da abin da yake zaƙinta ita duniya, da kuma me abin da yake ɗacinta, da kuma sa'adarta, shi ne zaman lafiya da hutu na duniya, wa shaqawatiha, da kuma kunci da ake ciki. Da Allah ya halicci wannan, Allah zai kalakal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To shi sa ya ce maka, ya ku masoya, taron masoya, ku sani Allah ya halicci wannan duniya da duk abin da yake cikinta zai faru na ɗaci ko na zaƙi, wata ran ka ji daɗi a rayuwa da kuma zaman lafiya. Wani lokacin ki taimaka ɗaci rayuwa, wani lokacin ka ji abin da yake hutu, wani lokacin kuma ka shiga cikin kunci. To Allah duk ya halicci wannan a wannan rayuwa. To shi yasa zai baka hanyoyi da ake samun inshirahu sadr. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce: laqad khalaqnal insana fi kabad, fi makabida kenan, wa fi shiddatin wa fi mashaqqa. Allah ya ce haƙiƙa mun halicci dangin mutum, ma'ana abin da yake ɗan adam, fi kabadin, a cikin tsanani da kunci. Akan haka aka halicce ka tun asalinka, tun daga ɗaukar cikinsa. In ka duba wahala ce shi ɗan adam, bayan an ɗauka rainon cikin da matan suke, shi ma kansa wahala ne, larura yau, gobe larura, jibi haka.
Wajen ɗaukarsa, wajen rainan cikin, har zuwa wajen haihuwarsa cikin wahala. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni kan rauni. Wannan cikin za ta yi ba za ta yi ba, wajen haihuwar cikin hatsari ta haife shi, wasu haife su ba lafiya, sai an yi aiki an fitar da shi. Wata kuma da ƙyar rayuwarta za ta tsira, wata kuma ta bar duniya ma dalilin wannan, dalilin mai ɗan adam, haihuwar ɗan adam kabat ɗin. Haka bayan an haife shi ba wai wahala ta ƙare ba, wajen rainansa ma, tun daga shayar da shi za a yi ta yi, wajen koya mai zama, tafiya, waye, tarbiyyarsa da kula da shi har zuwa lokacin da zai tashi, nan ma kuma wahala ta dawo kansa. Zai ringa abin da yake rayuwa, yau ya shiga nan, gobe ya fita nan, ya je nan, ya je nan, ya dawo, ya je nan. Haka zai ta yin rayuwar cikin wannan mashakka da wahala, domin ba gida ne na hutu ba, gida ne na jarabawa. Ka zo domin me? Ka bauta Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ka yi aikin da zaka tarar da shi a ranar gobe kiyama. Ma'ana hiyal ayyamu kama shahattumuha daulun min sirrihi zamanin sa'atuhu azmanu. Malaiki cewa fi kabar din shine abin da yake kwanaki wanda kuke gani gashi nan, yau ta yi, gobe ta yi, jibi ta yi, zamani zamani, lokaci lokaci, haka yake zuwa. Za a ce an waye gari yanzu sati ya yi, wata ya yi, shekara ta zagayo. Duk wannan kowace shekara da irin yadda take zuwa, kowace rana da irin yadda take zuwa. Shi yasa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, akwai zamanin da zai zo, musamman ƙarshen duniya, zai zamto ranar da ta wuce ta yau a wata jiya to ta fi sauƙi sauƙi akan sharrin da zai zo yau, yadda ce ai gwanda jiya ba. Sannan idan aka waye gari yau, saboda masifa da kuma bala'in da za a shiga, sai ka ce watakila a yau halaka ta take, a yau zan bar duniya watakila, saboda halin da ake ciki na tsanani da masifa da bala'i. Tun Allah ya ka tsallake, sai ka ci wani wana gari ya sake wayewa, sai ka ce to watakila gashi na hazi mu lokaci halaka ta ta zo, ina ga a yau ko a wannan satin ko a wannan shekara ko a wannan wata din, saboda yanayin yadda yake canjawa, masifa da bala'i zai zo udan udan, ma'ana daki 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 daki, daga wannan an gama wannan sai a faɗa wannan, daga wannan an gama wannan sai a faɗa wannan, kuma ba dainawa za a yi ba. Haka rayuwa take, haka za a yi ta tafiya. Labudda lil mar'i an yamurra alaihi lahazatun fiha as-sa'ada. To sai ya gaya maka yake ta ba makawa ga mutum a samu lokacin da hutu zai zamto zai zo a gare shi a rayuwar kenan. Ya ce ba makawa za a iya samun ɗan adam a ce a rayuwarsa dai akwai lokacin da zai samu sa'ada, zaman lafiya da hutu, ba makawa. Sannan wa lahazatun fiha min ad-diq, sannan da kuma lokacin da zai zo akwai tsanani a ciki, wa kadar wa nakat fiha, da kuma lokacin da zai zo ga ɗan adam akwai ƙuncin rayuwa da kuma tsanani a cikin wannan. Ya ce to dama haka rayuwar take, ba makawa sai an samu wannan. Ba a zuwa condition guda ɗaya a rayuwa a ce farin ciki ne kullum kawai, sururi ne da kuma abin da yake zaman lafiya. A'a, dole ka sani kai ɗan adam ba makawa ita da rayuwa inda za ta wuce yau da kullum a waye gari, wannan sati, wannan wata, wannan shekara, to wata ran fa sai an waye gari ka samu kanka cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali da annashuwa da yalwa da arziki. To wata ran kuma abin zai iya juya saɓanin haka. Shine lokacin da zai zo ka samu kanka cikin kunci da tsanani da baƙin ciki da yunwa da talauci da abubuwa wanda suke za ka samu kanka. To ka san wannan dama zai same ka. Walizalika arsalallahu subhanahu wa ta'ala ar-rusula hadina wa mubashirina wa munzirin. Suna shiryawa Sannan kuma suna bishara, suna gargaɗi, domin dukkan wani annabi da Allah ya turo tun daga farkon annaba har zuwa khatimal anbiya, cikamakin annaba sallallahu alaihi wasallam, abinda suka zo shine suna nuna mutane hanya ta daidai, abu Allah, wanda ita ce hanyar daidai. Sannan suna musu mubashara, ma'ana bushara, suna cewa wannan hanyar idan kuka bi ta ita ce hanya mai kullewa, ita ce hanyar da Allah yake so, za ta kai ku dodar zuwa ga aljanna da kuma samun zaman lafiya da kuma hutu a lahira. Sannan suna musu gargaɗi akan kan ku sake ku saba Allah subhanahu wataala, kan ku bi wannan hanya da hanyar mujrimai da masu sako, domin wannan za su raba ku daga hanyar Allah, su sa ku yi mummunan ƙarshe, sannan ku taɓe a rayuwar duniya da lahira. To shi yasa malai yake cewa wali zalika arsalallahu subhanahu wataala ar-rusula hadina wa mubashirina wa munzirin. Saboda haka, dalilin haka, domin a shiryar da ɗan adam, shi ɗan adam a karan kansa ba zai iya a tunaninsa da abin da yake fikirarsa a ce ko ya gane abubuwa, a sai dai sai da ishara, sai da wanda zai maka jagoranci, sai da wanda zai nuna ma magabacinka. To wanda yake control da kuma yanda zai nuna maka hanya, sai aka turo manzanni, su ne masana Allah, annabawa, su zo su yi wa mutane bayani. Suka zo suka yi wa mutane bayani cewa rayuwa dole kala biyu ce, akwai kunci, akwai sururi, farin ciki. Suna muku ma'ana bushara, idan kun bi kaza, duk tsananin hanyar da za ku da kuma duk tsananin da wahalar abin da Allah ya ce ku yi, ko kuma yadda kuka shiga tsanani a rayuwa, ku aikata shi, domin akwai samun hutu. Kuma za ka samu a cikin addini sauƙi ne da shi, sai dai ɗan adam ya bijire, ɗakar ɗan adam ake ɗora masa, domin Allah ya ce a la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai abinda ba za ta iya ba, face abinda za ta iya ake ɗora mata. Duk abinda ka ga Allah ya ce ku yi, to dama ɗabi'a ɗan adam za ta iya abin, sai dai ɗan adam ɗin ya bijire, ba wai dan ba zai iya ba, sai dai shedan ya ruɗe shi da kuma son zuciya da kuma abin da yake ruɗi na shedan da kuma ruɗin duniya, sai ya kautar da shi daga wannan abu, sai ya ga ɗan adam bai aikata ba. To shi yasa aka ce wannan bisharar da suke yi shine kamar yadda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cewa hujibatun naru bi shahawat wa hujibatul jannatu bil makarih. Ita wuta an kewaye ta da abubuwan ki da abubuwan sha'awa sha'awa kai. Hujibatul naru bi shahawat, ita wannan wuta abubuwan da yake na sha'awa, na sabo da jin daɗi da saɓawa Allah da waye, za ga zuciya tana son wannan, to da ita aka kewaye wuta. To amma abu me yake da wuta, wannan abubuwan in ka bi su wuta za su kai ka. Zuciya tana son wannan. Ita kuma aljanna an kewaye ta da abubuwan da zuciya ba ta so, wannan kuma shine tsiran. Idan ka tilasta wa zuciyarka, ka tursasa ta, ka ɗora ta akan wannan abin da ba ta so ɗin, musamman na daidai, to sai ka ga wannan ka samu rabauta. Domin an ce inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima. Zuciya koyaushe galibi za ka samu tana umarni da mummunan aiki ne, sai dai wanda Allah ya ji kansa ya taimake shi akan ya fi ƙarfin zuciyarsa. To sai ka samu ya iya yaƙa zuciyarsa, ya musulantar da ita, ya ɗora ta akan hanya ta daidai, ko tana so ko ba ta so. Sai ga ta saba ma, ta sallama, ta bi wannan mai zuciyar, domin shi ne yake control ɗinsa, control ɗinta. Wannan zuciya ba ita take control ɗinsa ba, ta kai shi inda ta ga dama. Shi yasa wancan hadisin na manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Manzo Allah ya ce ku saura, a cikin jiki akwai wata tsoka wata ba girma ne da ita ba in ka kwatanta da sauran sassan jiki. Idan ta gyaru Dukkan jiki fa ya gyaru. Idan ta ɓaci ta lalace, to dukkanin jiki ya lalace. Ku saurara, ita ce zuciya. Domin zuciyar ita ce control, da ita duk ake ne aikata duk wani alkhairi da kuma sharri. Da kuma zuciya ake ƙudurce musulunci ko a ƙudurce kafirci, a ƙudurce gaskiya ko a ƙudurce munafunci. Da zuciya ake samun ikhlas da kuma tsoron Allah. Duk a zuciya yake fa. Wannan fa ayyuka ne na zuciya fa. Mu a zahiri za mu gani kana tsoron Allah ko ba ka yi, wallahu a'lam. Sai dai abin da ya bayyana na abubuwan da kake aikatawa za mu kyautata ma zato, amma da gasken ne ba gasken ba ne, wallahu a'lam. Zuciya ita take bambancewa mumini da kafiri, sannan mai gaskiya da munafiki, mai ikilasi da mai riya. A ga duk wannan fa shine fa mahimmancin wannan abin da annabawan suke zo suke maka bayani, da wanda yake cikin farin ciki da wanda yake cikin baƙin ciki, duk da zuciya ne. To shi yasa ya ce wa mubashirina wa munzirina yubashshiruna aqwamahum bi khairi, ma'ana bi khairi turq. Wannan annabawa suna yi wa mutanensu bishara da alkhairin hanyoyi, wa yudillunahum ala arshadiha, sannan kuma suna nuna musu akan mafi shirya daga cikin wannan hanyoyi, wa aqwamiha, da kuma mafi daidai, mafi miƙewa a cikin hanyoyin da suka zo suna musu bayani, wa ahadaha sabilan, da kuma mafi shirya hanya a cikin wannan hanyoyin, wa yuhazzirunahum mimma fihi sharrun wa khatarun azim, sannan kuma suna musu gargaɗi akan abin da a cikinsa akwai sharri da hatsari a kansu. Duk annaba sun musu wannan bayani, domin za Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili a cikin Alqur'ani. To amma a harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ita ce tafarki na, wannan shine hanya ta, ku bi ta, kada ku bi ƙananan hanyoyi sai su raba ku daga hanyar Allah. Sai manzo Allah a cikin hadisi aka ce sallallahu alaihi wasallam sai ya zana dogon layi haka dogo. To da ya zana sai ya koma gefen dama da hagunsa, sai ya zazzana ƙananan layuka, ƙananan layuka, sai ya ce haza sabilullah. Ya ce wannan dogon da kuke gani shine hanyar Allah da Allah ya ce an haza sabil, an haza, ma'ana haza sirati mustaqiman kenan, fattabi'u. To wannan ita ce hanyar Allah da musulunci da kuma abin da na zo da shi na karantarwa, ku ba Allah ku ba annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta kai ku, dogon layi ne zai kai ku zuwa dare zuwa aljanna. Wannan hanyoyin kuma ƙananan su ne hanyoyin shaiɗan. Aka ce a bakin kowace hanya, ma'ana a tare da kowace hanya akwai shaiɗan yana kira zuwa gare ta, yana kira don ya batar da kai. Da shi aka ce al'ummatai Yahuda da Nasara wanda za su kasu 72, wannan 73, al'umma manzo Allah 71, hanyoyi hanyoyi. Yace dukkanin su kullu hafin nar, duk wannan hanyoyi da ɗariƙu da aka rarrabu na musulunci dukkanin suna cikin wuta, illa ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Ƙwaya ɗaya ce kawai abin da nake kansa ne da sahabbai, ita ce hanyar tsira wacce za ta kai ka zuwa ga aljanna. Amma duk wata hanya da za a ce ba ta Allah ba, ta annabi ba, hanyar da za ta raba ka da ta Allah da ta annabi, to wannan wuta ne, bata ne, halaka ne, wuta za ta kai ka. Saboda haka shi yasa yake maka bayani a nan, wannan annabawan sun zo suna musu, suna mutanen su bishara da alkhairin hanyoyi, suna nuna musu mafi shiriya da miƙewa da kuma shiriyar hanya, suna musu gargaɗi a kan abin da a cikinsa akwai sharri wa haɗarun alaihim, da kuma haɗari a kansu. Dukkan annabawa za ga an ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Hakika mun tura kowanne manzo ga kowace al'umma yana kira, kaga mubashshir kenan, yana mubashshir, yana musu bishara, ku bauta wa Allah, ga gwaggwaban lada da kuma yanayi da sakamako da za ku samu in kun ba Allah. Sannan an wajtanibu taghut, ku nisanci bauta wa gumaka, domin sharrin da yake ciki da hatsarin da yake ciki ga masu bauta wa gumaka, da kuma yanayin da za su tsinci kansu idan suka bauta wannan gumaka. Sannan idan muka dawo a taƙaice rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga shi ma Ya yi gargaɗi akan wasu abubuwa, sannan ya yi bushara akan wasu abubuwa. Domin daga cikin abin da ya gargaɗi a kansa shine koyaushe za ka ga yana cewa Allah Allah fi ashabi la tasubbu ashabi. Wasu ɗaya daga cikin gargaɗin da yake nan ɓangaren bayan Allah ya ce ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah a ɓangaren abin da ya shafi sahabbaina, kada ku zagi sahabbaina ko ku cutar da su, la tattakizuhum garda. Saboda haka sai ya ce kar ku riƙe su wa abin da za ku ringa la'anta da zagi da sauransu, domin duk wanda zai ciyar da dutsen Uhudu kwatankwacin dutsen Uhudu na zinare, sahabi ɗaya ya ciyar da kwano ɗaya ko rabi na tsabar abinci ba zai kai falalarsa ba. Sannan ya zo yi magana yake cewa ya yi gargaɗi akan mafi ɓuya game da ayyukan bayi, ita ce shirkun, ma'ana shirkun khafi, ɓoyayyen shirka. Mazala ya gargaɗi akan wannan. Aka ce me shirkun kafi? Sai ya ce a riya, riya kenan, ita ce ɓoyayyen shirka, domin akhfa min dabibin nan, ita tafi ɓuya fiye da sawun mai tururuwa akan dutse. Yanda sawun tururuwa yake ɓuya akan dutse, aka ce ka nuna sawun tururuwa akan dutse, sannan a tsananin duhun dare, kaga abu ne mai wahala, yana da ɓuya. To haka ita wannan shirka ɗin take ɓuya a cikin zukatan mutane, ɓuyanta. Mazala sai ya haɗari, ma'ana ya nuna haɗarin wannan don mutane su kauce masa. Sannan ya yi gargaɗi akan abin da yake shirka, musamman babbar shirka da ƙananan shirka. Babbar shirkar da take fitar da mutum daga cikin musulunci kwata-kwata, ta sa ma'abocinta ya dawwama a cikin wuta, da kuma ƙaramar shirka da take kaiwa ga yin babbar. To shi yasa a nan malai yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu turo ku ba, mu aiko ku ba ya makin Allah face ka zanto rahama ga duniya baki ɗaya, rahama ga talikai. Haka manzo Allah ya kasance, domin ya ce kuntu akhuzukum bi hujuzikum. Manzo Allah ya zo ya ce ina kamo ta zugen ku ta baya, ina kamo rigar ku ta baya, kuna kubcewa, kuna kwacewa, sai kun shiga wuta. Haka manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam yana jawo al'ummarsa, yana nuna musu cewa wannan fa wuta ne, fa hanyar wuta kuke bi, wannan hatsari ne, wannan halaka ne, amma suna kubcewa da yawa. Wa anhaakum, ina hana ku, amma wasu da yawa za su kubce tun daga zamanin sa har zuwa ƙarshen zamani. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kuna gaba ta wuta, manzo Allah ya zo sai ya tsamo ku ta hanyar mai bayani, ga shiriya ga ɓata, ga aljanna ga wuta, ga daidai ga ba daidai ba. Ya muku bishara cewa wanda suka ba Allah ga abin da za su samu tun a rayuwar duniya da lahira da ta lahira. Wanda suka saba wa Allah, suka bijirewa Allah, to ga gargaɗin da ake musu, ga sharrin da za su samu da hatsarin da suke ciki. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala arsala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam mubashiran wa nazira. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wasallam yana bushara, sannan kuma yana gargaɗi. Wada'iyan ila Allah bi iznihi, sannan kuma mai kira ne zuwa ga Allah da izininsa. Wa sirajan munira, kuma fitila ce wacce take mai haske, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hadiyan linnas, mai shiryar da mutane ne. Sharihan lisudurihim, sannan mai yalwata kirazansu ne, domin zai zamto yana kawo abin da yake zai yalwata ƙirjin bayi, ya wanke damuwa da kuma kokwanto da shakka da munafunci da waye. Duk manzo Allah ya zo yi wannan bayani. Mutma'innan liqulubihim, sannan yana mai sanya nutsuwa a cikin zukatansu. Mubayyinan lahum khaira tariqin yaslukunahu, yana mai bayyanawa a gare su mafi alkhairin hanya wacce za su bi ta. Liyanalu bihi jannatan arduha as-samawati wal ard, domin su samu da ita wannan hanya din aljanna wanda faɗinta Shine kaman kwatankwacin sammai da ƙasa, ita wannan aljanna da manzo sallallahu alaihi wasallam yake bayani. To a wannan gaba mala ya maka bayani cewa Allah ya turo annabinsa sallallahu alaihi wasallam, musamman shine dama annabinmu na zamaninmu, annabin annabawa, shugaban annabawa, cikamakin annabawa. Shi ma kansa ya zo yana bishara, sannan yana gargaɗi, yana kira zuwa ga Allah da izinin Allah, da kuma fitila ce mai haske da take haska hanya, hanya ta daidai da kuma hanyar shirya. Tun daga lokacin da manzo Allah ya zo yake da'awa sallallahu alaihi wasallam, da aka ce bayan an ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, kayi gargaɗi ga makusantanka na kusa, sai da aka fara cewa ya fara da gida tukuna, danginsa da matansa da 'ya'yansa da waye da sauransu, ya tara su, ya nuna musu me ga saƙon Allah kuma ga da'awa da take ta musulunci. Sai ya tara su a dutsen Safa, ya gaya musu yake cewa ni mai gargaɗi ne a gare ku, ina muku gargaɗi akan azaba da take gaban ku in ba ku ba Allah ba, sannan kuma ina muku bishara da cewa idan kun ba Allah ga irin abin da za ku samu, kaza da kaza kaza. Da ƙarshe sai yake ce musu, idan na ba ku labarin cewa wannan dutsen taguwa za ta fito daga cikinsa, za ku gaskata ni? Suka ce ƙwarai kuwa, ma da rabu na alaika kaziba, za mu gaskata ka domin ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. Haka suka ce masa, suka gaya masa kalami wanda yake mai daɗi, in banda Abu Lahab shine wanda ya gaya masa magana mara daɗi, ya ce dama dan wannan ka tara mu, sai ya gaya masa maganganu, haka saukar da tabbace da. To kaga shine bayan an wa anzir ashiratakal aqrabin, sai aka koma kuma ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Bayan can an ce fasda bima tu'mar wa arid an mushrikin kenan, je ka isar da abin da aka umarce ka na saƙon Allah, ka yada shi ga sauran al'umma bayan dangin naka. Sannan kuma ya kai wanda kake cikin mayafi, bargo a lulluɓe, qum fa anzir, ka tashi ka je kai gargaɗi zuwa ga abu Allah, a guji saba wa Allah, a guji shirka da gumaka, a daina bauta musu a matsayin alloli, halaka ne, bata ne. Haka maza Allah ya zo ya shiryar da mutane, ya musu sharhi da kuma bayanin abin da zai yalwata ƙirjinsu, ya cire musu dukkan wata shakka da kokonto da damuwa, ya sanya nutsuwa a cikin zukatan sahabbansa, wanda sahabbai sun rayu da shi rayuwa mai kyau, rayuwa mai tsafta, wanda a cikin zuciyarsu saboda imaninsu Allah ya ce ulaika humus sadiquna ulaika humul mu'minuna haqqan, su ne mu'mine na gaskiya saboda imanin gaskiya suka yi, za su iya ba da rayuwarsu da dukiyoyinsu da 'ya'yansu da komai don kare ni musulunci da annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Cewa inna Allah ashtara min almu'minin, Allah ya siya daga wajen mu'mine, ana magana sahabbai fa na wancan lokaci da wanda za su biyo bayan su. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum, Allah ya siyi kawo rayukansu, cewa ka ba da ranka bi anna lahumul janna, kuna da aljanna, shine ka ba da fansar ranka amma kuma sakamakon ka aljanna. Yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi a cikin hanyar Allah, ta farkin Allah. Fa yaqtuluna wa yuqtalu, ana kashe su, suna kashewa, ana kashe su. Haka suka zaɓi wannan saboda nutsuwar da take zuciyarsu cewa ba in suka mutu ba asara suka yi, in sun mutu ga ladan da suke hangowa. Sahabin nan da ya zo a gefen daga a lokacin da ake yaƙi, ya samu manzo Allah yake cewa ma'aikin Allah, gashi ana yaƙi, idan na shiga cikin wannan yaƙi aka kashe ni, na zan tafi? Dabino yake ci. Manzo Allah ya ce in ka aka kashe ka, ka yi shahada, aljanna za ka tafi. Ya watsar da dabino a take, ya faɗa cikin filin daga, aka ci gaba da yaƙi, ana yaƙi, ana yaƙi, aljanna fa yake hanguwa shi, dabinan ma da zai ƙarasa ci yana ganin zai ɓata masa lokaci akan wancan alkhairin da yake hanguwa, sai ya watsar da shi, ya shiga, aka ci gaba da yaƙi. Ƙarshe sai da ya shahada, ya samu wannan aljanna. Su sahabbai haka suke, ba sa kallon duniya, aljanna suke hanguwa. Duniya suna ɗaukar ta ne wani tsari ne kawai da za ta kai su zuwa lahira.
Shi aikin alkhairi ya kai su, duk abin da zai shagaltar da su akan rayuwarsu ta lahira suna watsar da shi. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum kin bi anna lahum aljanna. Su sun rayuwa, sun fansar da kansu, sun sayar da kansu don samun aljanna kawai. To shine mutma'innan liqulubihim din, mubayyinan lahum khayra tariqin yaslukunahu liyanalu bihi jannatan arduha as-samawati wal ard. Ya bayyana musu mafi alkhairin hanyar da za su bi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su bi ta samu aljanna, wanda aljannan nan kuma faɗinta kaman kwatankwacin faɗin sammai da ƙasa ne mafi karanci ita wannan aljanna. Saboda haka a taƙaice wannan shine wata muƙaddima da malam ya fara wanda bata ƙare ba, akwai ƙarin bayani. Yana nuna maka cewa ga hanyar fada ake bi domin samun inshirahu sadr, ma'ana yalwar wannan ƙirji a musulunci. To idan mutum yana bin irin waɗannan abubuwa da kuma karanta ayoyi da hadisai da kuma tarihin magabata, shi ma yana sa mutum ya samu nutsuwa. In wani kunci ya shiga da tashin hankali ko tsanani, kafin shi an yi wasu, to sai ga ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali dalilin wannan, saboda irin yadda yake karanta tarihin magabatan zai ga cewa ashe darasi ne yake ɗauka da kuma ayoyi, cewa ga irin wane yanda ya shiga, to shi ma fa ga yanayin da ya zo yanzu, to sai ga ya samu sanyi, zuciyarsa ta samu yalwa, damuwar ta tafi. Kamar da ya sai na Umar, idan ya zafi, ka san shi da zafi, ana karanta masa aya kuma sai ya dawo, sai ya dawo, sai ya tuna, sai wannan aya ta wanke zuciyarsa, sai wannan aya ta sa ya sanyi duk zafinsa, ba zai tsallaka wannan aya ɗin ko hadisin. Idan ka ce Allah ya ce ko annabi ya ce, duk zafin sai ya sauko, sai ya aiki da wannan. Wannan shine a taƙaice. Sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora karatu insha Allah a cikin wannan littafi mai albarka. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗun su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji gansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna muku musu. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.